Ga yadda jana'iza, ko in ce zaman makokin Khamenei, tsohon shugaban ƙasar Iran da aka kashe, yake wakana. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan wakilan ƙasar Saudi Arabia ne fa a wajen wannan jana'iza. Kowane baƙon yau zai tsaya a gaban gawa, sannan ya ɗan matsa gaba ya gaisa da mutane. Mutane da ke karɓar gaisuwa, manyan manyan mutane da ke karɓar gaisuwa, kamar yadda kuke gani a gefe. Da fara yan uwansa ne, ko in ce manyan shugabannin gari ne suka fara zuwa suka gaishe da gawa ko suka yi gawa addu'a. Bacin da suka gama, sai aka buɗe ƙofa kowa ya shigo. Nan shi ne sanda wakilan ƙasar India suka shigo wajen, kamar yadda kuke gani, kana ganin ɗaurin nan kasancewa na 'yan India ne. A nan kuma in ka matsa kaɗan, ga yadda 'yan Taliban su ma suka zo fa, wasu suna kuka suna alhini, suka tsaya gaban gawar suka yi addu'a. Wannan kamar Japan ne ko China ko Bangladesh, I'm not sure, amma dai da East Asians ne suka zo. Wannan kuma wakilcin ƙasar Indonesia ne, kamar su gani suka ƙaraso wannan wajen. Nan kuma sojin Hezbollah ne, inda su ma suka kafe suka fashe da kuka a gaban gawar, kamar yadda kuke gani, sun yi abin tausayi. Ina ba kuma ta ba tare da su aka dinga yaƙi lokacin da su suna harbar Israel ta can, su kuma ƙasar Iran suna harbar su ta nan wajen. Wani abu kuma da ya ɗauki hankalin mutane ba, za ku ga ba gawa ɗaya ce a wajen ba, akwai ɗan ƙaramar gawar yarinya, wanda ita wannan gawar ta wannan yarinya ce wadda ake ce mata Fatima Muhammad, wanda ita ce nan yana riƙe da ita ne lokacin da aka harba masa wannan makamin ya kashe shi. A taƙaice dai za a yi kwana 7 ana wannan jana'izar, kamar yadda suka faɗa a timetable ɗinsu. Ranar 4 zuwa 5 ga watan Julai za a buɗe wannan waje fa public view, wato kowa ya je ban kwana da wannan gawa ta mutanen da suka rasu. Wannan public view ɗin ne za a yi shi a Tehran, sannan za a je Qum ko Qom ranar 7 ga watan Julai, sannan akwai Najaf da Karbala, sannan kuma za a binne shi ranar 9 ga wata. Za kuma a binne shi ne a Mashhad, Imam Reza Shrine, wanda nan ne asalin garin su Khamenein da ya rasu. Ana tsammanin adadin jama'a da su zo kallon gawar shi ko kuma bankana ko kuma binne shi fa su kai daga miliyan 15 zuwa miliyan 30. Domin ko a wajen bikin binne tsohon Khamenein da ya rasu a shekarar 1989, an samu mahalarta kimanin miliyan 10 a wancan lokacin, shekara 37 da suka wuce kenan. Yanzu kuma a wannan karan suna expecting baki su kai har miliyan 35. Ko Allah subhanahu ta'ala ya ji kan magabatan baki ɗaya. Idan wani sabon abu ya fito, ni Alhaji Abi sun kuna gajan zuwa san da ku game da jana'izar Khamenei. Su da ma ba aka ake faɗa ba. Kamna'i ake faɗa. Zan dai koyar yadda ake faɗa kuma afuwa. Mu haɗe a bidiyo na gaba, Allah samu dace.
Wato a jiya ne aka yi gagarumin ganawa na ƙarshe da tsohon shugaban koli na addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, a birnin Tehran, wanda an ga yadda birnin ya tsaya cik da wakilai sama da ƙasashe 100 da suka hada da shugabannin ƙasashe, prime ministoci, ambasadoji, ministoci da manyan wakilai na ƙasashen duniya. Wa'inda suka halarta sun hada da prime minister ƙasar Pakistan, wato Mr. Shehbaz Sharif, sannan akwai shugaban rundunar sojojin Pakistan kuma soja da ake cewa shine mafi ƙarfi yanzu a duniya, duk duniya ba wani soja mai ƙarfi irin shi, wato Field Marshal Asim Munir. Sannan akwai shugaban ƙasar Armenia, wato Victor Pashinyan, sai shugaban ƙasar Georgia Mikhail Kavelashvili, sannan kuma akwai tsohon shugaban ƙasar Rasha kuma tsohon prime minister Rasha, sannan mataimakin shugaban kwamitin tsaro na koli na ƙasar Rasha, wanda yake shugabantar kwamitin koli Vladimir Putin ne, to mataimakin shi da ke kula da kwamitin tsaro na koli na ƙasar Rasha, wato Dmitry Medvedev, wanda da sauran shugabanni da prime ministoci na duniya da suka halarta a ƙasashen Saudi Arabia, Oman, Qatar. Na Saudi Arabia ma kawai diransa aka gani, wanda an yi abubuwa iri-iri, duniya ta shaida, mun shaida ƙwarai da gaske. An gana da shi kuma an gama na yau, na jiya, sai na yau za a ci gaba, za a kai shi Najaf, ƙasar Iraki kenan, za a kai shi Karbala, a dawo da shi Mashhad a ƙasar Iran, a birne shi, a mai sallah na ƙarshe, sai a birne shi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shu, muna sai da data mai araha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani.
Wata ana kan jana'izar Khamenei, Ayatollah Khamenei na Iran, yayin da harsashe suka tabbatar da cewa mutum miliyan 15 zuwa 20 ne wanda suka tanadi wannan jana'izar, baki kenan daga wasu ƙasashe. Bayan ana harsashen cewa akwai mutane wanda shugabannin duniya wajen country, ƙasashe guda 100 wanda suka tura delegations domin nuna jajantawansu. So abin da ya fara zuwa kwakwalwar mutane shine, ideally ya kamata a ce Iran ta zama ƙasa ce saniyar ware, duba da abubuwan da yake faruwa. Tana so ta karɓa kuɗi a Strait of Hormuz, tana yaƙi da world power, wanda mun sani cewa duk lokacin da kike yaƙi da Amurka, kowace ƙasa tana so ta barranta kanki da ke, saboda tana gudun me zai iya biyo baya, duba da Amurka da wasu abubuwa. To a yayin da wannan abu yake faruwa cikin yaƙin, an ɗauki wata 4 ana wannan yaƙi, ka gane, ana cikin wannan abun kuma ƙasashe 100 suka turo delegate.
Abu ya ɗaure mutane kai, kuma mutum miliyan 15 zuwa 20 aka samu baki a cikin Iran. So ya jefa ma mutane da yawa wasu wasi da kuma tambayoyi, yayin da wasu suke tambaya akan cewa, to what if Isra'ila ta kai hari cikin Iran kuma yanzu fa? Tunda su dama damuwar su kar a ci gaba da sulhu, damuwar su a ci gaba da yaƙi a wannan yankin. Kaga ya kamata ya zama musu lokaci da ya fi dacewa su kai hari Iran kenan, wanda wasu suna ji a ransu komai zai iya faruwa. Amma ka san shashasha fa ba wai mahaukaci bane, ka gani? Iran sai sun fi son Isra'ila ta kai musu hari a yanzu. Za ka yi mamaki ka ce ya ra'ayi su so damuwan Iran ta nuna ma duniya cewa Isra'ila ita ne ba ta son zaman lafiya a wannan yankin, shine babban priority ɗinta. Ta yi support, ka gane, da zaran ƙasashe suka barranta suka supporting Iran, da zaran ƙarfin gwiwarsu da kuma wargaza Isra'ila da za su yi a wannan yankin, da tabbacin cewa Isra'ila ba za ta settle a wannan yankin ba. Kai kana gani idan Isra'ila ta kai hari, akwai delegate guda 100, guda wajen ƙasashe 100, mutane miliyan 15 zuwa 20, zai tsaya a iyakan Iraniyawa ne? Zai iya taɓa wasu ƙasashe. Da kake tunanin wannan ƙasashen za su yi? Me za su yi? Za su saka ido da an ji an kashe mutanen su? Ba zai yi ba. So kuma ko ba haka ba ma, martanin da Iran zai kai, za ta kai, ka gane, martani ne wanda duniya ba za ta ce Iran ta yi tsawwali. A'a, abun da suka musu, kun kashe mana shugaba, mun zo muna jana'izarsa, kun sa, a'a, za su musu jahilcin da ba a taɓa tunanin za su yi ba. Na rantse da Allah na da wannan garanti din. So ba abu ne wanda Isra'il kafin ta yi sai ta yi lissafi miliyan 100 kafin ta yi wani hauka a wannan wurin. Zai wahala, zai wahala gaskiya. So wannan shine haka. Kuma ya daɗa tabbatar maka, ya haska maka wani abu da yake faruwa a siyasan duniya, shine wato siyasan duniya da game of interest na farko. Na biyu kuma, kamar yadda na faɗa, survival of the fittest. Idan ka zama ka kwaci yancin ka, ka nuna kai jan wuya ne, za ka karɓi, za a maka, za a respecting ɗinka yadda ya kamata. Ka taɓa gani yanzu an ɗauki wani ƙasa cikin zaman lafiya, an ɗauki ƙasa an bata? Yana wahala. Ni bayan Najeriya, ban san ko tarihi ne ya karanci ba, amma bayan Najeriya ban da wani tarihi ƙasa da aka bata yanci cikin lumana. Aka ko da yake Najeriya an ba mu ƙasa ne, ba wai an ware mu daga wani ƙasa ba ma, sorry. Idan aka ware ka daga wani ƙasa, kana neman a baka ƙasa mai cin gashin kanka, dole sai an yaƙi, sai ka nuna cewa eh, ƙarfin ka ya kai ka tsaya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanka. Yawanci kafin a baya sai an buga. Ba a ware mu ƙasa a yanke ta a bata ƙasa a zaman lafiya ba. Haka nuna maka yadda duniya suke kallon ƙasa da kuma shugabanni. Duk wani ƙarfi da ka zama kana da shi na wani abu, to ya zama kai ne ka ƙwace wannan ƙarfin, ba wai an ɗauka ne an mallaka maka ba. Saboda an ɗauka an mallaka maka, za ka zama sau biyu, amma an ka ƙwace, ya tabbatar cewa ka kai. So idan ka duba abin da yake faruwa, Iran ta nuna wa duniya cewa ta kai. Yanzu ita ta earning respect ɗin ƙasashen duniya ne, ba kawai an bata respect saboda ita Iran ba, saboda ta nuna cewa eh, ta kai a bata wannan respect. Yana ƙasashe 100 suna tura, duba da tsoron Amurka da ake, amma sun tura delegate. Me yasa? Su nuna ma kowace ƙasa tana neman ta yi amfani da wannan damar ta nuna wa Iran cewa muna tare da ke. Shine gaskiyar magana, muna tare da ke. Idan ka kamanta ba, ƙasa irin UK da kuma Italy sun je sun buɗe ba wannan ɗinsu, embassy ɗinsu a Tehran, wanda da a rufe yake. Me yasa suka buɗe bayan ana cikin faɗa da Amurka? Saboda an fahimci kawai da mutane yanzu ƙarfin su ya kai. So yanzu dole ku zo ku zauna da big boys a cikin cycle ɗin abokananka ne, duk sun fi ka arziki, da ga kana ɗaɗɗar, ka je ka zauna. Da zarar ran da aka gane kai ma ka zo da kuɗi, ba kai za ka nemi, su da kansu za su gayyace ka: "A muna ɗan zama da daddare wuri kaza, ka zo mana." An san ka kai. Haka duniya take, haka duniya take. So Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Kuma za mu sare dan akwai jita da suke tabbatar da cewa Mujtaba Khamenei, yaron Ayatollah Khamenei kenan wanda ya gaje shi, shin za a gan shi a wannan wurin makoki da wasu abubuwa da yake faruwa, ko kuma ba za a gan shi ba? Wasu suna kirarin cewa tabbas dole a gan shi, wasu kuma suna ganin cewa ba za a gan shi ba saboda sha'anin tsaro. Amma ni na fi tafiya da ganin maybe za a gan shi. Wasu suna cewa ba za a gan shi ba saboda ai an ce an raunata shi, yana jinya da wasu abubuwa. Saboda su Iran, idan har suna da niyan ya bayyana, za su so su saka wannan abun a lokacin da ya samu sauƙi, a lokacin da yake da cikakken lafiya, ka gane? Ba za su so saka a lokacin da za a ce maka ya bashi da lafiya ba, sai dai in dama ba a yi bayyana shi ba. Amma bayyana shi kuma zai tura saƙonni na ƙasashen duniya cewa eh, mutumin da yana nan, yana da ƙwarin gwiwa, kuma shine in charge a ƙasar na yanzu. Duk da an san cewa ko yana nan ko ba nan, Iran ƙasa ne wanda ko yanzu waɗanda suke shugabantar aka kawar da a sake samu musu. Haka suka tsara kasansu, sun ilmantar da dubban mutane a cikin ƙasar wanda ko da yaushe za a replace. Shi yasa ina amfani da wannan damar in gaya wa al'ummar duk duniya, duk wanda zai kawo muku canji, to zai ba mu ilimi muhimmanci. Duk shugaban da kuka ga kun zo bai ba mu ilimi focus ba, wallahi ba ma ba ci gaba ya kawo muku. Ita ne top priority. Ka ba mu ilimi muhimmanci, ka yi garan bawul a sashen ilimi, shine kawai mutum zai tabbatar muku yana so ya gyara ƙasa. Duk wanda ya wasa da ilimi, ƙarya yake. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.